Wannan kuma yake cewa menene abin da ake nufi da istihara, kuma yaya ake yin istihara? Abin da ake nufi da istihara shine neman zaɓi. Yayin da mutum zai wani babban al'amari sai ya baiwa Allah zaɓi. Ba wai kowane irin al'amari ba, baka cewa zan sai mangwaro bakin titi suna istikhara, zan sai goro bari in yi istikhara. Wannan ya zama idan za ka yi wani babban al'amari, kana son ka fara wata harka ta kasuwanci, za ka zuba jarinka a ciki, kana son ka yi aure, kana neman a ɗauke ka a jami'a wani course na musamman. To duka waɗannan manyan al'amurra ne da suke buƙatar istikhara, neman zaɓi a wurin Allah. Yadda ake yin istikhara kuma shine za ka yi sallan nafila raka'a biyu. Sallan nafila raka'a biyu. Wannan sallan nafila har ma waɗansu malamai suna cewa ba ta da lokaci, a kowane lokaci kaga dama za ka iya yin ta, ko da lokacin karhanci ne ka iya yin ta. Idan ka kammala sallan nafila raka'a biyu, sai ka karanta addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya karantar da sahabbai ita. Abdullahi dan Abbas zai ce Annabi na koya mana addu'an istikhara kamar yadda yake koya mana sura cikin surorin Alqur'ani. Abinda zaka ce: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, anta ta'lamu wa la a'lam, wa kaza wa kaza har zuwa ƙarshe. Jumlatacciyar ma'anarta kana cewa ya Allah, ina neman zaɓinka da zaɓinka. Ya Ubangiji ta'ala, ina neman kaddarawarka ta hanyar kudurarka da kake da ita ta kaddara al'amura. Ina roƙonka daga falalanka mai girman gaske. Kai ne kake da iko, ni ba ni da iko. Kai ne ka sani, ni ban sani ba. Ya Allah, in ka san wannan al'amari da nake son in yi zai zama min alkhairi a duniya ta da addini na da ƙarshen rayuwata, ka kaddara mun shi, sannan kuma ka sauƙaƙe mun hanyar yinsa. Sai ka ambaci sunan abun lokacin da kace in ka san wannan abu, sai ka faɗi sunan shi, aiki ko aure ko ba mai. Ya Allah, in ka san wannan abu zai zame mun kishiyan alkhairi, zai zame mun sharri a addini na da duniya ta da rayuwata da ƙarshen al'amari na, to ka canja mun shi, ni ma ka kautar da ni daga gare shi, ka ne ka canja mun da alkhairi a duk inda yake, sannan kuma ka sanya mun albarka a cikinsa, ka sauƙaƙe mun hanyar yinsa, ka yadda da ni wajen aiwatar da alkhairi din. Wannan shine jumlataccen abin da zaka faɗa. An fi so ka karanta addu'ar da larabci in ka iya. In baka iya ba, jumlataccen abin da na faɗa ɗin nan ka faɗe shi da kowane yare ne ka faɗe shi, ka yi istikhara. Amma an fi so ka karanta shi da larabci. In baka iya ba, duk da yaren da kai ka yi istikhara. Ka iya yi sau ɗaya, ka iya maimaitawa sau biyu, kamar yadda waɗansu malamai suka nuna. To amma yaya za ka gane Allah ya zaɓar maka? Ba wani mafarki da za ka yi don ka gane Allah ya zaɓar maka. Idan ka ji abun natsuwarsa ya daɗu a cikin zuciyarka sama da da, to alamar Allah ya zaɓar maka kenan, sai ka ci gaba da yin kayanka. Ko da wani ya kawo maka shawara, manta da shawararsa, ya aiki da istikharanka. Idan kuma ka ji ƙaunar abun ta ragu cikin zuciyarka, ko kai istikhara sai ka hango wata matsala wadda da kafin kai istikhara baka gano ta, to duk wannan alama ce ta cewa Allah ya canza ma kishiyarsa, mafi kyau ka nisance shi. To sai ka maza ka kakkaɓe abin daga cikin zuciyarka, ka ci gaba da neman wani alkhairin daban ba wannan ba. Wannan a taƙaice shine istikhara. Kuma istikhara abin da ake buƙata kowa yi wa kansa, wani baya wa wani istikhara. Istikhara wani baya wa wani, kowa zai kansa, zai wa kansa ne, mace ta yi wa kanta, namiji yi wa kansa, kowa yi wa kansa. Wannan kuma yake cewa menene